Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin A Rashin Sani, wallafar Amina Slimzi. Sarkin Fada ne ya gabatarwa da mai martaba shawara akan anya ba za a ɗaure Faruk ba? Ba ɗaurewa irin ta mahaukata ba, ma'ana dai a killace shi, domin ko wannan abin da yake yi ba shi da maraba da samun taɓin hankali. Shiru mai martaba yayi yana nazarin maganar sarkin fada, hakan ba ƙaramin daɗi yayi wa Mama Fulani ba, wanda dama wannan damar take so ta samu na ganin Faruk ya samu naƙasu a cikin masarauta. Gyara zama ta yi cike da kisa ta soma magana. A ɓangaren Anwar kuwa, zama ya gefen Fatima, tana jin ƙamshin turarensa gabanta ya shiga faɗuwa. Kiftawa Afi ido yayi wadda ke cike da tsoro, muryar ta na rawa ta ce, "Yaya Zara." Saddam ne ya bayyana a ɗakin cike da fushi yana watsawa Anwar wani irin kallo wanda bai ma san yana yi ba. Da ƙyar Fatima ta haɗi wani yawo mai kauri ta amsa wa Afi cikin sanyin murya. Kamar yadda Anwar ya ce ta yi haka Afi ta yi. Wannan karan ta dake ta ce, "Yaya Zara, ina so na san wane ne Yohana, shin menene labarinki?" Gaban Fatima ne yanke ya faɗi, ƙirjinta na dukan uku uku. Ta yi murmushi ta soma magana. Dukkaninsu kallonta suke yi, kowanne zuciyarsa na dukan uku uku, musamman ma Afi wadda take a tsorace. Fatima ta soma magana hawaye na gangaro mata. "Ba kowa ba ne Yohana face bakin aljani wanda ya fito a siffar mutane ya aure ni a suna Saddam. Wanda yanzu haka akwai igiyoyin aurensa a kaina, wanda sau ɗaya tak ya sadu da ni a duniyar Style Jano, wanda muka je muka yi rayuwa a can. Wanda a yanzu haka shine sanadiyar ciwon idanuna. Ma'ana wannan makanta da nake ɗauke da ita shine sila." Ta fashe da kuka mai ban tausayi. Jikin Afnani kyarma ya shiga yi, wadda kalaman Fatima da ta ba sa dunkule suka ɗaure mata kai. Anwar kuwa ko gezau bai yi ba sai tsananin tausayinta da yake ratsa sassan jikinsa tare da ƙaunarta da ta zama bargo ta lulluɓe shi. Ya kalla Afi ya kifta mata ido alamar ta yi magana. Bakinta na rawa ta ce, "Yayi Zara, menene sanadin da yasa kika aure aljani? Shin da sanin ki kika aure shi ko ba da sanin ki ba? Sannan ta yaya hakan ya faru?" Share hawayenta ta yi ta ce, "Ta dalilin wulaƙanta almajirin da na yi a ƙofar makarantar mu ba tare da sanin cewar aljani ba ne. Hakan ne dalilin faɗawa ta cikin ruɗani." Nan ta kwashe komai ta faɗa musu tun daga farko har ƙarshen zuwan ta gidan nan. Gumi ne kawai yake karyo wa Anwar cikin tashin hankali. Bai san lokacin da ya ce a fili, "Insha Allahu ni ne zan zama sanadiyar warakar ciwon idonki, duk da ya ce babu wanda zai magance miki wannan matsalar. Ko da zan rasa raina zan nemo miki magani." Ya faɗa yana kallon Afi wadda kuka take yi sosai. Tana kallon Fatima tana riƙo hannunta. "Yaya Fati, dan Allah ki zauna a nan da mu kin ji?" Girgiza kai ta ce, "Da zarar ɗan uwana ya dawo zan tafi na roƙi gafarar mahaifina da ‘yar uwata Rabi'atu domin sun ƙaunace ni, suna ƙoƙarin nuna min hanyar da na ɗauka ba mai ɓullewa ba ce. Amma na rufe idanuna na ƙi jin maganar su. Ina so in yi tozali da mahaifina ko da ba zan gan shi ba," ta faɗa tana kuka. Anwar ya yi gyaran murya ya ce, "Afnan, ina so wannan magana ta zama sirri, kar ki kuskura momi ta ji matsalar ta, domin idan har ta ji matsalar ta to tabbas za ta kore ta." Afi ta gyaɗa masa kai, lokacin ana ta kiraye-kirayen sallar magariba ne, ya miƙe ya ce, "Ni zan tafi in yi sallah, ba zan dawo ba sai an yi sallar isha'i, ki kula da ita kin ji?" Yana gama faɗin haka ya fice. Wata jiyar zuciya Fatima ta sauke. Sam tana ji a jikinta a zaman gidan nan akwai wani ruɗani a cikinsa, don haka tilas ta fice ta bar gidan nan. Take zuciyarta ta tuno mata idan kin tafi Faruk ɗinki ya dawo fa, limshe idanuwa kawai ta yi. A ɓangaren Faruk kuwa kuka yake yi sosai a ɓangarensa bayan ya dawo daga gidansa Fatima yana kwance akan gadonsa. Ta yaya zai shiga gidan nan don ganin Fatima ya sanar mata cewa mahaifinta ya rasu? Tambayar da yake yi wa kansa kenan. Ya zama dole duk yaƙin da zai fuskanta ya jajirce tunda har ya iya shigowa gidan nasu. Da wannan tunanin yayi shiru yana kwance kuma ba bacci yake yi ba. Kanwarsa ce ta turo ƙofa tare da sallama, da sauri ya buɗe ido yana kallanta, ita ma shi take kallo tace, "Ya Faruk, ko kowa bai yarda da kai ba, ni na yarda da kai, domin na daɗe da jin wani yanayi a jikina duk lokacin da wannan mai siffar taka ya zo gare mu. Sai na ji wannan abun wallahi, na gasgata ka." Ta faɗa tana kuka, wani farin ciki ne ya lulluɓe Faruk domin samunta a tare da shi babban makami ne. Ƙanwarsa Allah ya yi mata wani tarin baiwa wanda ba kowa ya san haka ba, ta hanyar ta zai iya samu ya ga Fatima a gobe. Hannu ya miƙa mata ta tako ta zo ta riƙe hannunsa gamgam. Wasu hawaye ne suka cicciko a idanuwansu duka su biyun. A ranar Faruk ya ce, "Don Allah ki taimake ni, momi ta daina fushi da ni, ina son momi na. Don Allah ki agaza min mai martaba ya warware aurena da Rumaisa." Zaro ido ta yi gaban ta yanke ya faɗi. Take abin da ta ji a cikin gida yanzu ya dawo kwakwalwarta. To ta yaya hakan zai faru? Kenan aljanin ne ya kwanta da antin Rumaisa ta samu ciki ko yaya? Shiru ya ga tayi ya taɓo ta. Ya dai Aisha, ko dai akwai wata matsala ne? Numfashi ta ja ta sauke.
Tabbas yaya akwai, domin yanzu a fada da cikin gida nake ji ana ta shelar Anti Rumaisa na da ciki. Wai mai martaba zai samu jika kwanan nan. Wata zabura Faruk ya miƙe tsaye idansa a rufe, duhu kawai yake gani. What? Rumaisa na da ciki? Ta gyaɗa masa kai. Tabbas kuwa, domin yanzu haka abin da nake ji kenan. Kuma an ce ɗazu ne zazzaɓi ya lulluɓe ta. Bayan mun bar fada har da amai ta yi, hakan yasa aka kira likita ya auna ta, ya ce tana ɗauke da juna biyu na kwanaki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai Faruk ke furtawa. Ko zan yarda da komai ba zan taɓa amsar cikin shege ko cikin aljani ba. Yanzu Aisha ki yi min taimako, gobe ina so mu je gidan Sa'afi da Afra. Amma zan ce ke ce muka shigo Zaria kika ce zaki biya ki gansu. Ina so in ga Fatima in san halin da take ciki. Ta jinjina masa kai. Cikin sauri ya miƙe ya fice ɓangaren Rumaisa ya nufa. Mama Fulani tunda ta sanarwa mai martaba wannan labari take sanarwa da jakadiya ayi shela. Farin ciki wajen mai martaba ba a magana. Gyara zama ta yi ta ce, ai ni duk tunanina bai wuce ganin tana da ciki yasa Faruk ya bullo da wannan lamarin ba. Domin Faruk ko da ya karɓi auren Rumaisa ba a san ransa ba ne. Hakan yana nuna baya son ta haihu da shi, ba kuma ya son ka samu jika da ranka. Jinjina kai mai martaba ya ce tabbas maganar ki gaskiya ce. Sai yanzu na fahimci inda yaron nan ya nufa. Ta yaya zai bullo da wannan? Hakan na nufin tozarci ga ni kaina da masarautar da Rumaisa ta fito. Yaya mahaifinta zai ji? Rabu da shi, yanzu ya fara aure da Rumaisa tunda har zuri'a ta shigo. Murmushin farin ciki ta yi ta ɗora da faɗin, ni tawa shawarar kusan iri ɗaya ce da ta sarkin fada. Idan har ya matsa to ka sa a killace shi a kai shi haramtaccen sashi. In ya so a ci gaba da kula da Rumaisa, shi kuma a nema masa magani, ta faɗa cike da kisa. Shigowa Galadima yayi ya zube domin kawo gaisuwar dare. Wani kallo Mama Fulani ta yi masa, shi ma yayi mata domin ba sa shiri da Galadima. Kasantuwar shi ɗin yana da sani sosai, kuma malami ne wanda kowa ya san shi a wannan masarautar. Irin kallon da take yi masa ne jikinsa ya bashi akwai abin da take kullawa. Ranka ya daɗe, na zo gare ka da magana muhimmiya akan dawowar ɗanka Faruk. Mai martaba zai ce wani abu, Mama Fulani ta dakatar da shi. Galadima, ina gada ka cire kanka a wannan maganar da yafi, domin mun gano inda Faruk ya nufa. Yohana ne ya rikida ya shigo fadar tamkar Faruk, yana shigowa Galadima ya ji wani iri a jikinsa, suka haɗa ido da Galadima ya kau da kansa yana jin nauyi a kansa. Mai martaba ya murtuke fuska ya ce, me ke tafa da kai yanzu? Ka zo ne ka ƙara ƙirƙiro labarin da kai ɗazu? Yohana ya sunkuyar da kai yana murmushin mugunta, ba tare da sun san ba Faruk ba ne. Abba ka gafarce ni, wallahi na zo ne in shaida muku dukkan abin da na yi ɗazu a fada bana cikin hayyacina. Gyara zama Mama Fulani ta yi ta ce, na faɗa maka Allah ya taimake ka, Faruk ya soma shaye-shaye, idan ba haka ba wanda ya shirin fim ɗin ɗazu ne zai zo yanzu yana neman gafara. Gumi ne ya karyo wa Galadima. Tabbas akwai ruɗani a cikin wannan masarautar. Abin da yake ji yanzu game da wannan Faruk ɗin ya sha bamban da na ɗazu, domin ɗazu Faruk ɗin da ya shigo fada bai ji wannan yanayin ba. Anya maganar Faruk babu ƙamshin gaskiya a ciki, ya zama dole a daren yau ya yi bincike ya gano wane ne Faruk ɗin gaskiya a ciki. Mikewa Galadima yayi wa mai martaba sai da safe ya fice daga fadar. Abba ka gafarce ni ka yafe min domin ina cikin yanayi na farin cikin samun karuwar haihuwar da na yi a ta dalilin auren da kai min. Tabbas babban gata kai min mahaifina. Mai martaba ya ji daɗin kalaman Yohana, hakan yasa ya ce, tashi ka je ka kwanta da safe za mu yi magana. Murmushin keta Yohana ya yi don ya san hakan ba ƙaramin ruɗani zai ƙara jefa wannan gidan ba. Yana fita ya yi girgiza ya ɓace. A daidai wannan lokacin Faruk yana sashen Rumaisa yana zazzaga mata masifa akan sai ta nemo uban ɗan da ke cikinta, ba zai yiwu daga bayyanarsa ta fito da wannan sabon makircin ba. Ya ce kuma ki sani da safe zan tafi wajen mai martaba in shaida masa ɗan da ke cikinki ba nawa ba ne. Ko dai ki nemi ubansa ko kuma aljani ne ya zo ya yi miki cikin nan. Cikin karsashi Rumaisa ke kallonsa tana shafa cikinta. Ta ce wannan dai sai na haife shi domin naka ne. Ya ɗaga hannu zai kai mata mari sai kuma ya kasa, ya sauke hannunsa ƙasa. Ta dube shi ta taɓe baki ta ce, bargar banza, ai da ka sa hannunka a jikina. Bai ce mata komai bai fice a zuciye. A ƙofar ɗaki ya kicibis da Yohana cikin kamanninsa sak. Anwar kuwa tunani sosai yake yi har tsakiyar dare yanda zai ɓullo wa al'amarin Fatima. Take tuno da mahaifin babansa da ke ruga wanda har yanzu yake ba da magani duk da ko irin kuɗi na ɗansa wato mahaifin Anwar ɗin bai daina ba. Wani sanyi ya ji a ransa, ya san Baba Wuro zai taimaka masa. Amma idan taimakon ya zama da haɗari fa, girgiza kai yayi ce insha Allahu babu wani haɗari a ciki. Washe gari da safe Fatima na zaune ta jingina jikin gadon ɗakin, aka bankaɗo ƙofar alamar an shigo. Hakan yasa ta shiga waige-waige ba ta ganin komai.
Ke makauniya, tashi zaki yi ki zo mu je ki yi aiki, in ji momi, domin daga yau kin zama mai aikin gidan nan, dan ba za mu ciyar da ke mu baki wajen kwana a banza ba, dole ne ki yi mana aiki. Murmushin ƙarfin hali ta yi, ta gyaɗa kai. Ta ce, to riƙe ni in tashi mu je, zan yi aikin insha Allahu. Ta faɗa tana lalube. Ni yar jagorar ki ce kenan? To wallahi ƙarya kike yi. Miƙewa zaki yi ki biyo ni mu je ki yi aiki, na faɗa miki. Ni kin ga tafiyata. Kuma momi minti ɗaya ta baki ki same ta a falo. Afra ta faɗa cike da rashin kunya. Miƙewa Fatima ta yi ba tare tana gani ba, ta shiga lalube har ta zo bakin ƙofa ta tsaya, ta ji alamar ƙofa amma ta ina za ta bi, miƙewa za ta yi hagu ko kuwa dama za ta yi, ba ta sani ba. Kawai sai ta bi shawarar zuciyarta ta miƙe hanya ba tare ta san inda za ta je ba, tafiya take yi tana laluban hanya. Anwar ya fito daga sashensa kenan sanye da farar shadda a jikinsa. Kiran waya ne ya shigo wayarsa, Rumaisa ce ke kiransa, ya ce kai wai wace irin mai ya ce wannan, ko da yake duk macen da ya kasance da ita sai ta neme shi. Wannan sirrinsa ne, sai kawai ya ja tsaki, baya jin zai ƙara wata mu'amala da ita tunda ya haɗu da sanyin idaniyarsa, ba ma zai shiga masarauta nan kusa ba sai ya nemo wa Fatima magani. Tawowa take yi a hankali, shi kuma yana ƙoƙarin saka wayarsa aljihu, sai kawai ta zame ta faɗi. Sauri yayi tallafo ta cikin sauri da fargaba, duk da ƙafarta ta lankwashe, ta saki wata 'yar ƙara. Cikin ruɗu yake magana, Fatima, Fatima baki ji ciwo ba ko? Menene ya samu ƙafar taki? Yana faɗa yana shafan fatar ƙafarta, ya ɗago ya kalle ta, hawa yake gangaro mata cikin tsananin raɗaɗi ta ce, ƙafata. Tausayinta ne ya lulluɓe shi, cak ya ɗauke ta sai ga momi. Ajiye ta, ina za ka je da ita? Wato kiran da na yi mata, ashe kana wajen ta ko? Ta kalli kayan jikinsa cike da mamaki, ina kuma za ka je da safen nan haka ka sha wanka? Za ni gaishe da Baba Wuro ne yanzu, zuwa yamma zan dawo insha Allah. Wani kallon tuhuma take yi masa da son gano wani abu amma ta gagara. A fice ta fito ta ga Fatima durƙushe tana matsa kafarta, ta yi kanta, momi ta dakatar da ita. To uwar iyayi, menene ya fito da ke? Bata ko saurare ta ba take wa Fatima magana, yaya Fati, menene ya same ki? Ganin hawaye idanta da kallon yanayinta, ta gane faɗuwa ta yi, ta tallafo ta ta riƙe ta. Ka yi ƙoƙarin dawowa domin yau Mina za ta zo gidan nan, yanzu haka tana hanya, ‘yar aminiyata da nake faɗa maka. Bai ce mata komai ba ya sa kai ya fice. Momi ta dubi Afi ta ce sake ta ta tako da kafarta mu je ciki ta yi aiki. Aiki kuma momi? Afi ta faɗa cike da tausayawa. Ganin ba wasa idan momi yasa ta riƙo hannun Fatima ta baya suna tafiya suka yi ciki. Tsaf Faruk ya shirya a ɗakin sa, Aisha ta turo ƙofa ta shigo. Yaya mu je, ka ce zaka je ganin mai martaba ko? Tunawa da ganin Yohana da yayi ya san daga wajen mai martaba yake, hakan yasa ya girgiza kai. Ba yanzu ba, mu dai tafi inda na ce miki ɗin. Ta jinjina masa kai suka fito a tare. A hanyar ta fita suka yi karo da Galadima ya shigo. Faruk ya gaishe shi cikin girmamawa. Abin mamaki bai ji abin da ya ji a jikinsa jiya da daddare ba. Hakan ya tabbatar masa kenan binciken da ya je da daddare gaskiya ne. Bai ce komai ba, yana saka wani abu a ransa ya wuce suka tafi. Anwar ko bayan ya je gaban kakansa ya gabatar masa da abin da ya kawo shi, sosai ya bashi goyon baya wajen nema wa yarinyar magani. Sai dai take yayi sallah raka'a biyu ya zauna a dadduma. Ya yi addu'a sosai kafin ya so mai wa Anwar bayani domin Allah ya masa baiwa. Anwar, ka shirya makancewa? Anwar ya kalle shi da sauri, ban gane mai hakan yake nufi ba kaka. Tabbas idan har zan maka maganin warakar yarinyar nan to za ta warke, amma ba lokaci ɗaya ba, kai kuma za ka makance, ni kuma ba zan so jikana ya makance ba. Anwar cikin jarumta da rashin tsoro ya ce, na shirya rasa komai akan wannan yarinyar, ka taimaka min. Kallon mamaki kawai yake bin Anwar da shi ba tare da ya ce masa ufan ba. Kusan a tare motar Faruk da ta Miniyoski ta yi fakin a ƙofar gida. Sai dai su Faruk ba su fito ba, suna ciki shi da Aisha suna tattaunawa. Mamaki ne ya kama Faruk da ya hango Mina kawar Tima Dola ta fito da akwatinta ta shiga cikin gidan. Cikin nutsuwa da yanga take jan akwatinta kamar yadda ummanta ta yi mata huɗu ba. Ta window Afra ta hange ta ta daka tsalle, ga Anti Mina nan wallahi, ta fita a guje ta ƙofar baya. Fatima na tsaye a gaban sink ɗin wanke-wanke suna hira jefi-jefi da Afi wadda ke taya ta aikin. Muryar Miniyoski ce ta biki kunnen Fatima, ta yi saurin juyowa kamar tana gani, ta shiga tashin hankali sosai. Wannan muryar ai muryar aminiyarta ce. Gabanta ne ya ci gaba da faɗuwa. Wani irin shock Miniyoski ta yi ganin Fatima tsaye da fararen idanuwanta dara-dara. Duka tunaninta Fatima na ganinta. Hakan yasa ta ɗaure fuska dan ba za ta taɓa nuna mata ita ce aminiyarta ba. To anya ma Fatiman ce kuwa? Fatima da ke hannun aljani menene ya kawo ta nan gidan? Faruk gabansa na faɗuwa suka shigo. Allah ya sa plan ɗinsa ya yi aiki kara samu matsala.
Aisha na gaba, Faruk na biye da ita a baya, fuskarsa babu walwala sosai, yana sanye da baƙin glass wanda ya matuƙar karɓar fuskarsa. Kamshin turarensa ne ya baibaye falon tun kafin su shigo, da sauri Afra ta waiga, ganin Yarima ya sa tayyar wani irin kwarjini da kyawunsa ne suka baibaye. Cikin fara'a Momi take tarbar su, yau gidana yayi albarka kenan. Yara na cike da gida, barka da zuwa Yariman babban gida. Dama haka take kiransa. Ƙasa ya durƙusa ya gaishe ta cike da kunya ta amsa. Aisha ta gaishe ta, Miniyoski sai kallon Faruk take yi. Ta rasa inda ta san wannan kamar, amma tabbas ta san shi. Shi ko yana kallon ta cikin glass ya gane ta. Shin me ma ta zo yi a gidan nan? Sai ya ɗan ja glass ɗinsa ya ce, Momi, baƙuwa kuka yi ne? Eh, ‘yar Aminiya ta ce, kamar kun haɗa hanya yanzun nan ta shigo. Daga wajen naku ta zo hutun kwana 2 ne. Gaban Faruk ne ya faɗi. Ta yaya Fatima za ta ci gaba da zama a gidan nan ga kuma aminiyarta? Anya asirinsu ba zai tonu ba? Idan asirinsu ya tonu to yaya kenan? Fatima tana kicin, Momi ta kwalla mata kira. Ke Zara, fito ki kawo ruwa, na yi baƙi. Ina fatan kin gama aikin da kike yi ko? Faruk yayi saurin kallon Momi, suka haɗa ido, sai ya wayance, me yake ji? Fatima ta zama 'yar aiki a gidan nan kenan? Bai gama tunaninsa ba, Afi ta shigo riƙe da hannun Fatima, wacce ke ɗauke da tire da ruwa da cups. Gashi ta rame ta yi fari sosai. Miniyoski ga lalata yi tana ƙarewa Fatima kallo, wannan ai Tima Dola ce. Shine ta zo gidan nan a matsayin Zara, kuma a matsayin makauniya? Direwa Fatima ta yi, sai kuma cak ta tsaya idanta a saitin Faruk, sai dai ba ta gani, amma yadda ta yi za ka ɗauka tana kallonsa ne, ƙamshin turarensa take shaƙa. Wani irin sanyi ne ke ratsa ta ta ko'ina, tabbas Faruk yana cikin falon nan. Amma ta yaya za ta gane hakan bayan ba ta ganinsa? Rinza idonta ta yi ta ji ajiyar zuciya ta miƙe, Afi ta riƙo hannunta. Tsam Aisha ta miƙe cike da wayo da dabara ta ce, Afi, mu je kicin ɗin na taya ku aiki, na ga kamar mai aikin taku ba ta gani ko? Taɓe baki Afra ta ce, makauniya ce aka tsinto ta aka kawo mana. Take hasashen Miniyoski ya tabbata, tabbas Fatima Dola ce, aiko dole za ta tona mata asiri, dan da alama ba san matar aljani ba ce. Wani daɗi ne ya kama Faruk ganin ƙanwarsa ta tafi aiwatar da ƙudurinsa. Suna cikin aiki, Afi ta duba Aisha ta ce, daga zuwanki kin zo kin kama mana aiki, ai da kin huta, kin ga mutum safe muke kicin ni da yaya Zara. Kenan ko sallah baki yi ba? Aisha ta faɗa cike da dabara. Eh, ban yi ba wallahi, kin ga lokaci ma na san ya wuce ko? To bari in tsaya da ita, je ki yi sallar, idan kin dawo ita ma sai ta je ta yi ko? Ba tare da wani tunani ba, Afi ta fice daga kicin ɗin. Aisha kallon Fatima ke yi cike da tausayawa. Ta ƙarasa ta riƙo hannunta, ƙamshin turaren Faruk take ƙara ji a wannan karan. Cikin sanyin murya ta ce, Afi, ke ce kika sa turare mai ƙamshi haka? Hawaye ne ya gangaro wa Aisha cike da tausayawa ta ce, ba Afi ba ce, Aisha ce, ni kanwar Faruk ce. Kasa magana Fatima ta yi a wajen sai numfashinta da yake kaiwa da komowa. Mun zo gidan nan ni da yaya da niyyar mu ganki mu yi magana da ke, amma na san yaya ba zai samu damar magana da ke ba. Hakan zai iya fallasa asirinku. Ina so in jaddada miki irin ƙaunar da yayana yake yi miki, bai mance da ke ba. Saura ƙiris ya zo ya raba ki da zaman gidan nan, kin ji? Yaya yana ƙoƙarin hanyar da zai samu ne ki kasance tare da shi, sai dai a yanzu hakan wasu ƙalubale yake fuskanta. Afina tsaye a jikin ƙofa tana sauraron dukkan abin da Aisha ke faɗa. Hasashenta ya tabbata kenan cewar Faruk shine Muhammad ɗin da ya kawo Fatima ya ajiye. Idan haka ne kenan shi ma santa yake yi, take kishi ya taso mata. Dan ba za ta bari ta kubuce wa yayanta Anwar ba, dole za ta sanar da shi. Kasa haƙuri ta yi ta bankaɗo ƙofar ta ƙara shigowa. Cikin tsorata Aisha ta waiga, sai dai bata ji daɗin yadda Afi ta sauya fuskar ta ba, ko dai ta ji abin da suke faɗa ne. Shi ko Anwar duk yanda ya so ya lallaɓa kakansa amma ya ƙi yarda. Yanzu kai a tunaninka sai in baka maganin da wata za ta warke kai kuma ka faɗa ciwon makanta? Anwar kamar zai yi kuka ya shiga yi wa kakan nasa magiya. Don Allah ka taimake ni Baba Wuro. Yarinyar nan ta fi ni buƙatar idanu, a halin yanzu na zaɓi in rasa ganina, jina da ƙafafuwana duk a kanta. Na san na lokaci ne zan samu lafiya insha Allah. Anwar kenan, kai yaro ne, dan baka san hatsarin da ke tattare da taimakon wannan baiwar Allah ba shi yasa duk abin da zaka faɗa ba zai sa in taimake ka ba. Zan iya baka maganin da za ta samu sassauci ta rabu da ciwon da ya zuba mata ta hanyar saduwa da ita da yayi, amma ba ni da maganin makantarta. Ajiyar zuciya Anwar ya sauke ya ce, shikenan na amince. Baba Wuro ya girgiza kai yana mamakin Anwar. Yanzu ka shiga cikin gida, Inna Wuro ta yi dambu da nono. Ka samu ka ci kafin nan na haɗa abin da zan baka ko? Ba tare da musu ba ya miƙe jikinsa babu ƙwari ya nufi cikin gidan kamar yadda kakan nasa ya umarce shi. Mi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.